Sunana Zainab Baba Mustapha, BM Classics and BM Unique Designs and Makeover. Na zo na yi beginners classes a Tubeless Makeup School last 2 years kenan, 2019 muka yi beginners class. Bayan nan kuma na je Arewa Obire, na yi upgrading class na sati ɗaya. Ranar da na fara samun wani gagarumin kuɗi, na je wajen makeup zan yi wa wata mai jego. Da na je gidan, kowa yana tunanin irin na je ban yi makeup ba, ban yi makeup ba kwata-kwata. So aka ce ina makeup artist ɗin? Aka gani. Kowa dai yana kallo na irin wannan ce za ta yi makeup ɗin, bayan ko makeup ba ta yi ba. Muka tafi, sai muka tafi muka shiga da ni da mai jegon, muka shiga separate room na yi mata makeup. Da na yi mata makeup ɗin, tana fitowa, kowa ya ga makeup ɗin ya yi kyau, abin ya ba su mamaki, ga yanda duk gabaki ɗaya ta canza, ta fito sosai. To dai a ƙarshe ka ban bar gidan nan ba sai da na haɗa almost, na haɗa fiye da 50,000 na kuɗi gabaki ɗaya a ranar nan sanadiyar makeup ɗin da na yi. Wannan rana ce da ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Sabida wannan abun shine ya ƙara ƙara min ƙaimi da ya sa na ji wannan makeup ɗin da nake yi ba ɓata lokaci nake yi ba, in dai har zan samu wannan kuɗaɗen. To tone color ɗin mutum shine za ka sha wahala kafin ka samu a ce exactly in ka zo ga tone color ɗin da na kalar skin ɗin mutum. Sai dai ka samu ka haɗa da wani two colors ka zo ka yi, sannan ya bada main color ɗin skin ɗin mutum. To wannan ne gaskiya ya fi bani wahala, shine abubuwan da yana daga cikin main problem ɗin da na fuskanta a wajen wannan makeup, wajen koyon makeup ɗin nan. Akwai to first da akwai mutanen da za su zo suna gaya ma ga abin da su suke so a yi musu, kuma wannan ba zai zama specific shine zai zama daidai da fuskarsu ba. Kuma in ka zo ka yi abin ka yi musu exactly yanda suke so, kuma again za su zama ba su gamsu da abin da ka yi musu ba. So sai wani lokaci dai haka za ka haɗa in sai ka yi haƙuri sosai, sannan ka gaya musu cewa ai dole sai dai su yi haƙuri, ga yanda ya kamata a yi musu, a yi musu. Sannan akwai waɗanda za su zo suna da gira cikakkiya, su ce ma suna son a yi musu ita ta slimming down, kuma ba sa son a yi musu curving ɗinta. To ita ma wannan yana ba da problem sosai. Kuma in ka yi still za su zama ba su gamsu da wannan aikin da kai ba. Duk wa'annan suna daga cikin ƙalubalen da kake fuskanta in ka fara make-up. Sannan kuma a wajen koyo ma haka kana samun matsala, sabida most of the time in ka je ba kowa ne zai zauna ya baka exact bayani akan abin da kake so ka koya ba. Amma alhamdulillah dai da na zo nan Tubeless Makeup, ai na samu malamai waɗanda zan ce sun taimaka min sosai, saboda za su tsaya su ji ka, su gaya ma cewa in ka faɗi problem ɗinka, in ka faɗi problem ɗinka, sai su gaya ma yanda za ka yi kai wannan solving ɗin wannan matsala. To, ni ma dai burina kamar kowane makeup artist yana son ya zama cewa ya zama sananne a ko'ina. Ya zama sananne a ko'ina, an yi mai wannan ka iya makeup, ka iya makeup sosai, sannan ya zama cewa yanda ka zo bayan koyon nan ka zama kai ma professional makeup artist. Shine zan ce kamar main burin kowane makeup artist. Ai shawara ɗaya ce yanzu gaskiya ya kamata duk wata Wacce take zaune cewa ba ta da wani abu da ta dogara da shi, ya kamata a ce ta tashi ta samu abin da za ta yi. Saboda wannan makeup ɗin da ake gani, most of the time ana cewa ai ɓata lokaci ne, ba ɓata lokaci ba ne ba. Za ka zo za ka sha wuya kafin ka koya. In ka koya kuma ka zo ka fara yi, abin yana da kyau saboda at least za ka samu, za ka dogara da kanka. Ba za ka zauna har sai wani ya yi ma wani abu ba. In ka samu a once in a while, za ka samu ɗan kuɗinka da za ka biya naka buƙatun da kanka. Ba wai har sai ka dogara da mutane ba. Ko ba make up ba, za ka iya ɗan samu ka dage ka yi wasu abubuwan da zai ya kamata a ce ba wai yanzu a ce mace tana zaune tana jiran har sai an ɗauka an bata ba. Most of the time tana ɗora wa iyayenta wannan nauyi. Za ta iya yiwa ba ke ke kaɗai ce ba, kina da ƙanni. Kuma yanzu kin zo kin zauna ke a matsayinki na babba, kin zauna, ko ma ba babba ba, ko ke ce ƙanwar, a ce har sai kin zauna iyayenki sun zo, gashi kowa nauyin kowa yana kai, su biya ma kuɗin makaranta, ga kuma kuɗin abinci, komai da komai, sannan a ce ɗan ƙanana ƙananan abubuwan da zaki ma sai kin jira sun biya ma buƙatunka. In ka yi wannan make up ɗin ko kuma ka je ka samu sana'ar ka da kake ɗan samun kuɗinka, wannan ma duk zaka rage musu wani nauyi. Insta handle ɗina shine BM Classics, sannan address ɗina Shagari Quarters, number 597 18th Street. Sannan number wayata in ana so a same ni 07067001177. Sai an jima.